وصحبه أجمعين. Mai martaba Sarkin Haɗeja, Dr. His Royal Highness Adamu Abubakar Maje, Allah ya ƙara maka lafiya. Allah ya ƙara maka tsawon rai mai albarka. Allah ya ji kan iyayenka. Muna alfahari da kai, muna ƙaunarka, muna son ka, muna kuma jin daɗin wannan masarauta da kake. Allah ya dawwamar da sutura da arziki da albarka a wannan masarauta ta Haɗeja. Yadda kake shigewa gaba cikin al'amuran addini, Allah ya shige gaba cikin lamarinka. Maƙiyanka da masu maka hassada, Allah ya sa su gane, kuma Allah ya ƙara yin gaba da kai. Ɗan majalisar sarki, Allah ya taimake ku yadda kuke ƙarfafa wa sarki gwiwa, kuma Allah ya ƙarfafa mu. Ciyaman na Haɗeja, babban malami da muka zo tare da shi, Barista Sheikh Ibrahim Abdulhamid, tsohon sanatanmu, da sauran waɗanda suka halarci wannan guri na malamai da limamai, da iyayenmu mata da 'ya'yansu da jikoki da jami'an tsaro da duk wanda ya farin ciki ya zo wannan taro, Allah ya faranta masa duniya da lahira. Samun kanka a taro na Alkur'ani shi kansa baiwa ce. Da ana biyan kuɗi a zo irin wannan taro, kamata ya a sa gate cewa ba wanda zai shiga gurin da ake taron Alkur'ani sai ya biya, kuma za mu biya mu zo, domin san alherin da ake samu a gurin taron Alkur'ani. Akwai wasu manyan darajoji guda huɗu da ba a samun su a ko'ina sai a gurin taron da aka kira saboda Alkur'ani. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinatu wa ghashiyatuhumur rahmatu wa haffatuhumul mala'ikatu wa dhakarahumullahu fi man indahu wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba yi cincirundo an yi taro ba, an haɗu ba a wani ɗaki daga ɗakunan Allah, ana yin darasin Alƙur'ani, ana koyar da Alƙur'ani, sai Allah ya ma duk wanda ya zo wannan guri sai ya samu daraja ɗaya daga cikin guda huɗu. Na farko, nazalat alaihimus sakinatu. Allah zai saukar da nutsuwa, zai saukar da kwanciyar hankali, zai saukar da farin ciki, zai saukar da jin daɗi. Duk wanda ya halarci taron nan zai tashi Alƙur'ani, saboda Alƙur'ani zai tashi, Allah zai yaye masa damuwa da baƙin ciki, ya sa masa farin ciki, ya sa masa nutsuwa. Wannan abun ko ba a sai da shi a kasuwa. Illa nazalat alaihim as-sakinatu wa ghashiyatuhum ar-rahma. Sannan sai Allah ya tuttulo rahama, ya bubbugo rahama, ya zubo rahama. Duk wanda ya zo wannan guri zai samu rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma dama wannan rahama ita kowa yake nema. Wa haffathumul mala'ikatu. Sannan mala'ikun Allah, bayan kun yi taro kun cika, za su zo su kewaye ku, su yi muku ƙawanya, suna: "Ya Allah, duk wanda ya zo gurin nan saboda girmama littafinka, saboda girmama Alƙur'aninka, ya Allah, ka masa rahama, kai masa albarka." Mala'iku za su yi wannan addu'a. Wa zakarahumullahu fi man indahu. Sannan Allah ta'ala, daraja ta huɗu, Allah da kansa zai ambace su, me ya kawo su gurin nan, me yasa suka zo na? Allah aka ce saboda littafin kai, ba wani abu sai littafin Qur'ani suka ji za a girmama, Qur'ani suka ji, suka bar komai nasu suka zo. To wannan ambaton da Allah zai wa ɗan adam akan ya halarci gurin karatun Qur'ani, ko wurin darasin Qur'ani, ko wajen tafsirin Qur'ani, ko wajen girmama mahaddata Alƙur'ani, wannan ya isa komai daraja. Wannan littafi na Allah Alƙur'ani, ai muna cewa Alƙur'an. Alƙur'an yana nufin shakaratu.
Littafin da Allah ya saukar da shi don a karanta, littafin da Allah ya saukar da shi don a fahimta, littafin da Allah ya saukar da shi don a aikata. Da Allah Ta'ala ya tashi, sai ya zaɓa mana Alƙur'ani a cikin littattafansa, aka saukar wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, ya fi kowa kima a duk halitta Allah, babu kamar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da za a kawo Alƙur'anin, sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu. A cikin mala'ikun Allah kaf babu kamar mala'ika Jibrilu. Jibrilu ya yi daraja, ya yi girma, saboda shi ya kawo Alƙur'ani, ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya zaɓi birane guda biyu inda zai saukar da Alƙur'ani, Maka da Madina. An saukar da Ƙur'ani a Maka, an saukar da Ƙur'ani a Madina. Shi yasa an kana karanta sura a ce makkiyatun, a ce madaniyatun. To Makka da Madina ta fi kowane birni daraja a duniya saboda sauka Alƙur'ani. Sai Allah ya ɗauki watan Ramadana, ya saukar da Ƙur'ani a cikin watan Ramadana. Watan Ramadana shi kaɗai ne wata tilo da Allah ya kama sunansa a cikin Alƙur'ani, ya ce shaharu Ramadana allazi unzila fihi alqur'anu. Wannan wata na Ramadana, a cikinsa aka saukar da Alƙur'ani. Sannan sai Allah Ta'ala ya ɗauki daren da ya fi kowanne daraja, sai ya fara saukar da Ƙur'ani a ciki, shine daren Lailatul Qadari. Yace inna anzalnahu fi lailatul qadari. Lalle mun saukar da wannan wata a cikin daren Lailatul Qadari. Yace inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munziri. Allah ya ce mun saukar da shi a dare mai albarka. Shi yasa a daren Lailatul Qadari da aka fara saukar da Qur'ani, duk wanda yayi ibada, ko qiyamul laili, ko karatun Qur'ani, ko istighfari, ko salatin Annabi, ko hailala, ko sadaka, ko sallah a cikin daren Lailatul Qadari, idan Allah ya karɓa, zai ba shi ladan wata 1000, shekara 84 da wata 6. Ladan da Allah zai baka kenan idan ka tsaya a daren Lailatul Qadari. Me ya mai da daren Lailatul Qadar ya samu wannan daraja? Unzila fihi alquran, saboda an saukar da Qur'ani. Mutumin da ya iya Qur'ani yake koyarwa, a cikin mutane ba kamar sa, yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mafi darajar ku wanda ya koyi Qur'ani kuma yake koyawa mutane Alqur'ani. Sannan ya ce iqra'ul qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta wannan Qur'anin domin zai zo ranar alkiyama ceto ga masu karatunsa. Sannan ya ce idan alkiyama ta tashi, yadda muke kujera kujera ɗin nan, guri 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 guri, alkiyama ma haka take guri guri guri. To gurin masu Qur'ani daban yake. Yace almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara والذي يقرأ القرآن ويتتعتع فيه وهو عليه شاق له أجران. Yace wanda ya kware ya zama mahiru a cikin Qur'ani, kujerarsa tana cikin kujerar mala'iku. Ɗan koyo kuma kowane harafi ana ba shi lada biyu. Alƙur'ani ne in ka karanta shi ka ce bismillahir rahmanir rahim, kana da lada 190. Kowane harafi guda a Alƙur'ani lada 10 Allah yake bayarwa. In ka karanta harafi 324,000 na Alƙur'ani, kai sauka ɗaya, kana da lada miliyan 3.